Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin A Faɗa a Cika wanda ke zo muku daga nan sashen Hausa na BBC da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. To nan ba da jimawa ba ake sa ran Majalisar Dokokin Najeriya ta 10 za ta fara aiki da zaran shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ita. Majalisa dai ɗaya ce daga cikin ƙarafunan murhu uku na tafiyar da gwamnati a tsarin demokuraɗiyya wanda Najeriya take amfani da shi. To shin waɗannan 'yan majalisu suna yin ayyukansu yadda ya kamata? Shin suna taka rawar da ya kamata wajen tabbatar da shugabanci na gari? Kuma yaya alaƙa take kasancewa tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma majalisa? To domin tattauna wannan batu ina tare da manyan baƙi. Akwai Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne, kuma tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin da ya shafi majalisar wakilai, kuma zaɓaɓɓen sanata daga jihar Kano a yanzu. Akwai kuma Hajiya Saudatu Mahadi, shugabar ƙungiyar Rafa mai rajin tabbatar da 'yancin mata da kuma ci gabansu da kuma iliminsu. Sannan kuma muna tare da ɗimbin jama'a a wannan ɗaki namu na taro wanda su ma gaba a cikin shirin suna da daman yin tsokaci da kuma tambaya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma ni ce zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. Da fari bara na soma da Honorable Kawu Sumaila. Honorable, kai ɗan majalisar wakilai, sannan kuma har ka baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin da ya shafi majalisar wakilai, yanzu kuma gashi za ka je sanata nan ba da jimawa ba.
Insha Allah.
To kamar ya za ka bayyana alaƙar da ke tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma majalisa a tanadi na kundin tsarin mulki?
To auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kai tsaye a kundin tsarin mulki na 1999 wanda aka yi wa gyare-gyare wanda Najeriya take amfani da shi, shine akwai ɓangarori guda uku wanda suka tabbatar da ita wannan majalisa. Ana cewa da turanci presidential system of government, tsarin shugaba mai cikakken iko. Shi wannan tsari yana da turakansa guda uku: ɓangaren zartaswa, ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren shari'a. Kowanne yana cin gashin kansa. To a wannan irin tsari, in ka bi dokoki na ƙasa da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma maganganu na magabata da suka yi a kan wannan tsarin shugaba mai cikakken iko, ita majalisa ita ce tafi kowanne muhimmanci a cikin waɗannan abubuwan guda uku, domin ita ce take wakiltar 'yan ƙasa. Kuma kaman a Najeriya akwai mutum kusan 469 wanda mutane suka zaɓa, amma shugaban ƙasa ɓangaren zartaswa mutum biyu kawai aka zaɓa, sauran duk shi ya naɗa su. Su kuma ɓangaren shari'a tsari ne na aiki ya kai su yanda suke. Wato dangantaka tana da matsala ƙwarai da gaske, domin sha'awa ko kuma buƙatar da su ɓangaren zartarwa suke yi na ƙoƙarin su shiga cikin aikin majalisa ɗin. Domin dalilin samar da wannan tsarin da ake ce ma separation of power, ɓangaren guda uku wanda kowa yana cin gashin kan nasa, shine domin takawa ɓangaren zartaswa ya zamana ba su fita daga cikin doka da oda ba, ya zamana aikin da aka ba su suna yin sa daidai da kundin tsarin mulkin ƙasa. In an bar su sakaka sai su yi abin da ba shi kenan ba. To kullum majalisa tana yin dokoki ne, ta tabbatar da dokokin, ta yi bibiya, ta yi wakilci. To a Najeriya akwai gagarumar matsala tsakanin ɓangaren zartaswa da ita majalisar, domin irin yanda aka zaɓo 'yan majalisar da kuma irin yanda ake da matsaloli a wasu ɓangarorin na kundin tsarin mulki wajen rabon aikin. Ba dai abu ne mai sauƙi ba.
Ina ganin nan gaba cikin shirin za mu zo kan batun matsalolin. Yanzu bara na zo ran Hajiya Saudatu Mahdi. Hajiya, ya kike ganin aikin majalisa? Kina ganin kamar yadda suke gudanar da aikin su suna tafiya daidai bisa tsari na kundin tsarin mulki?
To, salamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda zaɓaɓɓen sanata yake magana, abu ne wanda sai ka dubi hagu ka dubi dama. Kamar yadda ya fara ba da bayani, a dokar tsarin mulkin ƙasar nan ta ba da ɓangare uku, wato murhu ne ta kafa, kuma kowane murhu yana da hurumi. Cikin hurumin shi kuma yana da ayyukan shi.
Akwai kuma inda za a gamu, akwai kuma inda za a rabu, kowa ya ci gashin kanshi kamar yadda sanata ke cewa. To su 'yan majalisa haƙƙin da suke da shi ya mafi kowane haƙƙi. Shi ya sa su ake magana cewa zaɓaɓɓu ne, su ke riƙe da amana, su suka taho da amana al'umma cewa ku tafi ku wakilce mu don ku yi ayyukan da za su canza rayuwarmu kuma su ɗauki alkawari da nauyin da gwamnati ku tabbatar da sun sauke hakkin da aka ɗora ma ita gwamnati, wato ɓangaren zartarwa kenan. Babban aikinsu amma shine kasafin kuɗin ƙasa. Sanin kowa ne, kowa ya taho majalisa ya taho da bukatun mazaɓar shi ne. To idan an zo kasafin kuɗi, haƙƙinsu ne kuma su raba kuɗin nan yadda zai cimma bukatun 'yan ƙasa, zai kawo ci gaban ƙasa, zai kuma tabbatar da cewa kowa ya samu roman da suke ce mana roman demokradiyya. Sannan aikinsu na uku shine kuma sa ido, kamar yadda yara ke cewa sa'idawa. Su an ba su hurumin su sa'idawa su tabbatar da ɓangaren zartarwa na gwamnati ya yi amfani da kasafin kuɗin da suka yi, ya kashe kuɗin da suka ba da daidai, in akwai wani handama ko kuma wani kwanta-kwanta sun gano shi. Shi ya sa ma suke da ƙarfin ikon su kira kowa daga ɓangaren gwamnati ya zo gabansu. Amma kamar yadda ya fara faɗa, akwai ƙalubale.
Haka.
Na gode.
To yanzu bari mu je ga wani masanin kimiyyar siyasa kuma malami a kwalejin kimiyya da share fagen shiga jami'a ta jihar Kano, Malam Kabiru Sufi, domin jin irin matsalolin da 'yan majalisa ke fuskanta daga gare shi.
To matsalolin da suke fuskanta na farko shine wato rashin ba su kuɗaɗen da ya kamata a ce ana zartar da majalisun. Aiki ne da yake buƙatar ɗimbin kashe-kashen kuɗaɗe, ko da wajen bibiya ɗin abin da ake cewa oversight function ba za su iya yin sa ba sai sun kashe kuɗi, sai sun je sun gaya ake aiwatar da kuɗaɗen da suka wato yassare wa ɓangaren zartarwa ya kashe. Sannan kuma duk lokacin da aka samu canji, aka samu sababbin 'yan majalisu, akwai buƙatar horar da su domin sanin ayyukan da ya kamata su yi. Kuma ko da daɗaɗɗun 'yan majalisa ɗin, lokaci zuwa lokaci akwai buƙatar ba su horo na musamman, kuma ya kasance an samar musu dangantaka tsakaninsu ma da 'yan majalisun wasu ƙasashen domin sanin makama aiki. Ɗaya daga cikin abin da yake musu tarnaƙi shine samun katsalandan da suke yi daga ɓangaren zartarwa. Ɓangaren zartarwa yawanci ko da kasafin kuɗi suka kawo, ba a saka musu mara su yi abin da ya dace. Lokaci zuwa lokaci ɓangaren zartarwa yana ƙoƙarin ganin cewa ya shiga cikin aikinsu ko kuma an tursasa su sun yi wani abin da bai kamata ba. To waɗannan abubuwa dukansu suna iya kawo musu tarnaƙi wajen ayyukansu, ya kasance wannan separation of powers da aka ce kowane ɓangare a bashi dama ya yi aikinsa yadda ya kamata, yadda za a iya samun daidaito a tsakaninsu, abin da tsarin yake cewa checks and balance, kowane tsari, kowane ɓangare ya bibiyi ɗan uwansa, sannan kuma ya kasance an samu daidaito, babu ɓangaren da ya fi kowanne ƙarfi.
To madalla, bari na dawo gare ka Kawu Sumaila. Ka ji abin da Malam Kabiru Sufi ke cewa, me za ka kara a kai? Ya yi maganin ɗimbin matsaloli, yana batun katsalandan, yana maganin batun ƙarancin kuɗaɗe. Me za ka ce?
To gaskiya ne, wayannan matsaloli da ya faɗa matsaloli ne wanda suke tattare da ita harkar majalisa a Najeriya. Amma ina ganin akwai abubuwa guda uku a wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa, 'yan majalisar da dukkanin masu ruwa da tsaki sun fahimta. A dunkule abubuwan nan shine wato ilimi na sanin harkar me ka je yi a cikin majalisa ɗin. Ya kamata a ce waɗanda za a zaɓa ɗin da wanda suke kai ko ba su sani ba, to su zama a shirye suke na za su nemi sanin, kuma system ɗin tsarin ya samar musu da yadda za su zama masu ilimi ta hanyar sanin abin da ya kai su. Matsala ta biyu wato shine 'yanci. Shin suna da 'yancin da za su iya yin bibiya, su yi dokoki, su yi wakilci ɗin nan? Suna da 'yancin da za su iya karewa da ƙin yarda da su 'yan zartaswar su yi musu katsalandan? Idan da wannan, to akwai matsala. Don haka 'yancin nan kuma ya kasu kaso da dama. Tun daga zaɓen cikin gida, da yaya ka zama ɗan takarar jam'iyyarka, da yaya ka zama ka shigo majalisar, shin akwai wani a gefe wanda shi kake wakilta ba mutanen naka kake wakilta ba? Shi tsarin wakilci, kamar yadda Hajiya ta ce, constitutional representation ne, tsari ne na wakilcin al'umma da kundin tsarin mulkin ƙasa ya shata. Ba wani mutum zaka wakilta ba, al'umma zaka wakilta da yankinka, a ƙarshe kuma ƙasa gaba ɗaya.
Saboda haka ba za ka tafi don aiwatar da manufar wasu mutane ko wani mutum ba. Abu na uku wato shine competency, wato capacity na iyawar. Shin a shirye kake, kana da tunanin ƙasar da kishin ƙasar da gaske kake yi? To wayannan matsaloli guda uku.
Kawu Sumaila, cikin matsaloli uku da kai magana, kai batun cewa ana hana su aiki. Ka riƙe mukami mai baiwa shugaban ƙasa shawara. To, shin me yasa ake samun matsala har ake hana su 'yan majalisa gudanar da ayyukansu yadda ya kamata?
Matukar 'yan majalisa za su aiwatar da aikinsu kamar yadda ya dace, to su ɓangaren zartaswa, musamman a ƙasashe masu tasowa, ba za su miƙe ƙafarsu su yi abin da suke so ba. Kullum wanda yake ɓangaren zartaswa so yake yi ya zama cinye du, shi kuma ɗan majalisa so yake yi ya tankwashe ƙafarsa. Saboda haka ita majalisa, tunda wakilci ake yi kaman constituency, mazaɓu 360 ɗin nan da mazaɓa 109 ta majalisar dattijai, kowace tana so ta samu matsayinta, ta ji ana yi da ita. To idan ka samu minista wanda yake wakilta ko shugabantar ɓangare, zai so ya janyo amfani zuwa wajensa. Kai kuma kai ne za ka miƙe ka ce a'a minista, ba haka ya kamata ba, abin da ya kamata a yi yadda kowa zai ji ana yi tare da shi a yankunan Najeriya. To daga nan matsalar ta faru, sai aka samu kwakwaran gap na yadda ɓangaren zartarwa za su yi ta yin abin da suka ga dama, amma 'yan majalisar su dinga kasa cewa a'a. Daga nan sai su 'yan ƙasa su ga laifin majalisa. To da haka ta faru, shikenan an fita daga ka'idar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa.
To nan gaba zan sake dawowa gare ka domin akwai ƙarin bayanai da nake buƙata daga waɗannan abubuwan da kake ta faɗi. To da zaran dai an yi maganar 'yan majalisa, gaba ɗaya hankula kan karkata ne kawai kan batun 'yan majalisar ƙasa. Babu batun 'yan majalisar jihohi, kuma su ma suna nan kuma suna gudanar da ayyukansu, kuma su ma akwai ɗimbin ƙalubale da matsaloli da suke fuskanta. Hajiya Saudatu Mahadi, idan na dawo gare ki, kin ji ana ta magana ne akan 'yan majalisar ƙasa. Shi me ke faruwa a majalisar jihohi ne? Domin ana yi musu kallon 'yan amshin shata fa.
Wallahi abin da ya zo zuciyata kenan da kika fara magana 'yan majalisar jiha. To su 'yan majalisar jiha, idan a sama nan a majalisar ƙasa ana da irin waɗannan ƙalubalen, na farko ƙalubalen fahimtar ma menene haƙƙin da ya kawo su majalisa. Na biyu ƙalubalen ilimi kamar yadda ya faɗa, wadda ake magana cewa sai an masu kwasa-kwasai, tun da wani ya je ma zaɓen majalisa, wani ya shiga zaɓen ma ba tare da ya fahimci wani irin nauyi ne ko wani irin akwatin nauyi ya ɗauka ya ɗora bisa kan shi ba. So a jiha babban matsalar da ni dai na fahimta a cikin shekarun da nake da su na haihuwa da kuma shekarun da ne na aikin nan, wanda ke majalisar jiha mafi yawansu, ban ce duka ba, akasin su, mafi yawansu gaskiya suna shiga wannan aiki ne ba su tare da sun fahimci ma me ake yi ba. Sannan na biyu, da yawansu ba su da ƙarfi ko ƙwarin da su za su nemi kujerar su samu. Zo ka yi ne. Saboda haka in ko aka ce zo ka yi, in an je dole ka zama ɗan amshi.
To madalla, yanzu bari mu je ga wani tsohon ɗan majalisar jihar Kano, Honorable Rabi'u Sale Gwarzo, domin jin ko me yasa 'yan majalisun jihohi ke zama tamkar 'yan amshin shata.
Na farko, rashin sanin kansu da rashin jin tsoron Allah. Dukkanin wanda Allah ya zaɓa a matsayin wakilin mutane, abin da ya kamata ya gane cewar Allah ya ɗauko shi ne ya sa shi ya zama wakilin mutane ba dan ya fi kowa ba, ba dan ya fi kowa ilimi ko ya fi kowa basira ko ya fi kowa gata ko ya fi kowa wani abin da ake takama da shi na rayuwar duniya ba. A'a, zaɓi ne Allah ya zaɓo ka dan ka zo ka wakilci al'umma, ya kuma ɗora maka wakilcin bayansa waɗanda ya fi so. Kaga ashe duk abin da zaka yi sai ka duba Allah kenan a cikin al'amarinka, ka tabbatar da cewar duk abin da zaka yi din, zaka yi abin da zai kare martaba da mutuncin al'umma da ta zaɓo ka kenan a bisa doron doka, ba ka yi yunƙurin farantawa wani ko wasu rai akan abin da suka zo da shi na son zuciya ba. Dalili na biyu, kwaɗayi. Idan mutum ya sa kwaɗayi a cikin rayuwarsa, yana ganin abin da zai samu ne ba buƙatar al'umma ce a gabansa ba, to zai sa ya zama ɗan anshin shata. Ɗan anshin shata ta yadda idan ko me aka kawo masa, da abin da ake faɗa aka zo masa da shi, kurum zai ce wannan abin ya zo ya wuce, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba. A mafi rinjaye akan sami irin wannan. Kusan nukan ba da misali da wani lokaci da muke majalisa, akwai lokacin da aka kawo kasafin kuɗi, gwamnati take so a aiwatar da wannan ko kuma a yi aikin yin wannan aikin kasafin kuɗi ɗin a ɗan takaitaccen lokaci, tare da cewar kuma akwai tanade-tanade da yawa na doka waɗanda ake bi kafin a kai ga amincewa ga shi wannan kasafin kuɗi. Gwamnati ta matsa, Wasu daga cikin 'yan majalisun da suke ganin cewar ba sai lalle an bi ka'ida din ba, su ma suka goyi baya, aka zo aka yi abin da ya zo ya yi, kuma daga ƙarshe sai gashi an samu akasi, wasu daga cikin abubuwan sun fito ba yadda ya kamata a yi ba. Ɗaya dalili na uku shine rashin samar da yanayi da su majalisun za su ci, wato za su samu ikon cin gashin kansu. Duk sanda aka ce majalisa, duk abin da ya same ta sai ta ɗauki ƙoƙo ta tafi ga gwamnati neman ya za a yi. Idan motocin majalisa ana buƙatar a saiwa 'yan majalisu motoci, sai an je an ɗauko ƙoƙo an tafi gwamnati an je nemo kuɗin da za a sayi motocin majalisun, in sun kama dole sai an saya. Idan kuma ana buƙatar, ma'ana misali diesel da za a tayar a inji dan aikin majalisa ko kuma a kwatas ɗin 'yan majalisu da shauransu, duk irin waɗannan abubuwan na tafiyarwar yau da kullum a ce sai an ɗauki ƙoƙo an tafi gurin gwamnati an samo wannan abun. In za a tafi samina, gwamnati za ta ɗauki nauyi, in za a je kaza, gwamnati za ta ɗauki nauyi. Dole 'yan majalisa ba za su kasa zama 'yan amshin shatar gwamnati ba, domin za su so su yi abin da zai biya gwamnati buƙata, ko yana kan doka ko baya kan doka, domin su samu biyan buƙatar su na waɗannan abubuwan da suke. To wannan tafiya ɗaukar kokon da ake zuwa wajen gwamnati na yau da kullum yana samar da yanayi da gwamnatin take zuwa da abin da take so a yi mata, wanda ana ganin kamar bai daidai da abin da yake kan doka ba. Saboda haka kuma 'yan majalisu su aiwatar. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da nake ganin yakan sa 'yan majalisu su zama 'yan anshin shatan gwamnati.
To madalla, barkamu da dawowa. Kawu Sumaila, bara na dawo gare ka, kaji abin da Honorable Rabi'u Gwarzo ke cewa, shin kamar akwai abin da kai ma kake so ka ƙara a kai kan irin matsalolin da ya ce su 'yan majalisar jihohi suna fuskanta?
To gaskiya akwai matsala a harkar 'yan majalisar a majalisunmu na jihohi. Misali, kamar yadda yake magana, a majalisa ta shida ne ina zaton ko ta bakwai. Na yi ina cikin mun yi wani ƙuduri na gyaran kundin tsarin mulki akan wannan maganar kuɗaɗen da yake magana. Muka ce da majalisar ƙasa da majalisun ƙananan hukumomi a sa su a abin da ake ce post line charges, su ma a ringa ba su kuɗinsu suna aiki, ba sai sun ringa tafiya wajen gwamnonin ba. In an yi kasafin kuɗi kawai an san me za a tura musu a constitution, a kundin tsarin mulki. Amma dokar tana zuwa wajensu, sai suka dawo mana da ita a majalisa, suka ce a'a, mu mu je a ringa mana haka, su sun yarda su ringa zuwa wajen gwamnonin karɓar kuɗin nasu. A taƙaice, kamar duk abin da muka yi magana ne, matuƙar tun farko ba a ɗora tsarin akan inganci ba, gwamna da zai zama shugaban zartaswa shine zai zaɓi waɗanda zai yi majalisa da su 'yan aljihunsa a cikin jam'iyyarsa, waɗanda kuma zai zaɓa ba za su iya tsayawa su ce masa a'a ba, za su ƙarasa wajensa ma sai sun cire takalmi. To kaga wannan abu akwai matsala gagaruma. Dole ne sai an zaɓo ingantattun mutane waɗanda loyalty ɗinsu, soyayyarsu da mutane ce ta sa aka zaɓe su, ba wai gwamna ko kuma ne ya zaɓe shi ko wani mai gidansa ba. Matuƙar aka ce gwamna ne yake son sa, to fa zai yi abin da gwamna yake so, ba abin da mutanensa suke so ba. To a majalisun jihohi an fi samun waɗannan matsalolin ta yanda ba a iya tashi a cewa gwamna a'a. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce.
Honorable Kawu Kawu Sumaila, zan dawo, za mu sake dawo kan wannan batu. Yanzu bara mu je ga jama'a da muke tare da su a wannan zaure namu. Idan akwai mai son tambaya ko kuma tsokaci, sai a ɗaga hannu.
Sunana Abubakar Isa daga jihar Niger, Suleja. A tambaya na nan, me yasa idan yawancin 'yan majalisu ɗin da muka zaɓa, idan ana samun ire-iren matsaloli haka, ba su dawowa domin su yi ma talakawan da suka zaɓe su bayani cewa ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, domin al'umma su sani, talakawa su sani?
Ga wata can na ganta tana murmushi, ki taso mana. Ki taso, yawwa.
Barka da Barka da safiya, sunana Asma'u Sagir daga jihar Kaduna.
Sai ki ɗan ɗaga murya.
Ni tambaya na a nan wurin, an yi magana akan constituency office. Da yawan lokaci idan aka je sai a riƙa tarar da wa'innan constituency office ɗin nan a rufe. Sometimes ba a samun mutanen da za a yi magana da su. Me yake sawa? Sannan kuma ta yaya 'yan ƙasa za su yi domin su samu access da wa'innan mutanen? Na gode.
Yanzu ka ji tambayoyin da aka yi, ko a gurguje za ka ɗan amsa.
Magana da mai magana daga Suleja ya ce ba a zuwa a yi wa 'yan ƙasa jawabi. Gaskiya wannan babbar matsala ce. Wato shine tun a wajen zaɓen Da zaɓo 'yan takarar ne da kuma zaton da mutane suke yi da kamfen ɗin da wasu suke yi wajen ganin sun dawo da ɗan majalisar ya zama na bashi da amfani, da shi kuma yadda yake ɗorawa kansa aikin da ba nasa ba. Kamar yanzu ni a tsarin da na yi, wanda nake ganin idan dukkaninmu muka sami irin wannan tsarin, in Allah ya so ya yarda, za a warware wannan irin matsalolin da kake magana. Na yi alkawari a wajen yaƙin neman zaɓe za mu yi a Kano South Consultative Forum, wato wata majalisar tattaunawa ta yankin ƙananan hukumominmu guda 16 na Kano ta Kudu. Aƙalla a wannan tenuwar za wannan zaure zai zauna sau aƙalla takwas. Za mu yi steering committee, kwamitin zartaswa a cikin haɗuwar wannan kwamitin ko zauren, shi kuma zai zauna duk shekara sau huɗu wajen tattauna abubuwan da suka dami wannan yankin. Za mu nemo mutane wakilcin dukkanin ɓangarori na rayuwa wanda ya haɗa kamar kusan mutum 800 a wannan zauren. Kuma za mu sa mutane wanda ba siyasa suke yi ba, jagorori ne na al'umma wanda sun kai wani matsayi, su shugabanci wannan zauren. Idan aka sami irin wannan tsarin ga baki ɗaya, ai ita dimokuraɗiyya agitation ne. Tunda ka ji zan yi, in ka ga tsarin yayi, kai ma ka takurawa ɗan majalisar ka da jan hankalin ɗan majalisar ka a samar da wani dandali wanda zai ringa gabata a wajen ku kuna kallon sa. Sai maganar constituency office da ta yi. Maganar constituency office yana da matsala ƙwarai da gaske a cikin tsarin majalisa ɗin. Duk da 'yan ƙasa ba su fahimci abin da ake maganar constituency office ɗin nan, constituency allowances, constituency project ba, amma dai magana ta gaskiya ya kamata a ce dukkanin wakili ya samar da office ko wata cibiya da za a ringa samun sa akai akai, ko kuma wani yanayi, ko ta hanyar sadarwa ɗin nan, ko ta hanyar gidajen rediyo, ko ofis wanda za a tabbatar da cewa aka ajiye sako a wannan ofis ɗin ko wani sanannen mutum, saƙon nan zai iya samun sa a wannan ranar ko kuma a waɗannan 'yan lokutan domin sauke nauyin da ke kansa.
To madalla. To madalla. To ana dai sauraron shirin A Faɗa a Cika ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur, inda a yau muke tattaunawa akan batun da ya shafi ayyukan majalisa da kuma shugabanci na gari. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. To madalla jama'a, barka da sake dawowa cikin shirin A Faɗa a Cika wanda ke zuwa daga nan sashen Hausa na BBC da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Kuma a yau muna tattaunawa ne akan ayyukan majalisa, musamman a daidai wannan lokaci wanda nan ba da jimawa ba ake sa ran Majalisar Dokokin Najeriya ta 10 ta fara aiki da zaran shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ita. To muna yi wa Auwal Musa Rafsanjani marhaba, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, sannun ku dai.
Malam Auwal, muna tattaunawa akan batun aikin da ya shafi majalisa. A matsayinka da kuma ayyukan ƙungiyar ku, ya zaka iya alakanta aikin da ke tsakanin majalisa da kuma ɓangaren zartarwa?
So, assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda aka sani, aikin majalisa shine cikakken ingancin tushen demokuraɗiyya. Idan babu majalisa, demokuraɗiyya kam sai dai wata dai daban, sai dai wani sunan. Saboda duk ko lokacin da ake juyin mulki, majalisa idan ita ake fara rushewa. Amma gwamnati mai zartarwa da ɓangaren shari'a suna nan. Saboda haka a demokuraɗiyya, adon demokuraɗiyya ko kuma demokuraɗiyya ita da kanta shine majalisa. Saboda haka ingancin majalisa da tabbatar da ci gaban al'umma da ƙasa ina zaune wajen majalisa. Shi isa majalisa take da muhimmanci. Saboda haka muhimmanci tsakanin majalisa da gwamnati mai zartarwa ina nan, dole ne a samu a zauna a yi aiki tare don ci gaban ƙasa, don ci gaban al'umma. Amma wannan bai zai sa kuma gwamnati mai zartarwa ta mai da majalisa kamar wata 'yan anshin shata ba. In har aka samu wannan, to hakika kam an samu mishkila don ba za a yi wa al'umma aiki ba. Saboda haka ana buƙatar a samu haɗin kai tsakanin majalisa da gwamnati mai zartarwa, amma duk lokacin da aka keta tsarin ƙasa ko kuma aka keta doka da bin abin da yake ya dace a yi wa al'umma, majalisa ya dace ta taso ta tabbatar da kan cewa ta kare haƙƙin ƙasa da tsarin Mulkin ƙasa ɗin.
To madalla, madalla Auwal Musa Rafsanjani, nan gaba za mu sake dawowa gare ka. Yanzu bari mu saurari ra'ayoyin wasu al'ummar Najeriya da aka tattauna da su a jihar Borno dangane da ayyukan majalisa.
Sunana Fatima Isa, ni mazauniyar Maiduguri ce a unguwar Bolori. A gaskiya abin da ya sa 'yan majalisu ba sa aikinsu shine sun ɗauki a ragamar abubuwan da ya kamata su yi mana, that's mu talakoki, wa masu zartarwa. Bi ma'ana masu zartarwa su suke gaya musu abin da za su yi. Su 'yan majalisu tsakaninsu da masu zartarwa sun zama kamar abiyarima a sha kiɗi ne.
Sunana Abba Babagana Marte, mazaunin Abaganaram kusa da State Locus. A to dangantakan da yake tsakanin majalisar dokoki da na zartarwa, gaskiya akwai, ana a gani na ana fahimta tsakanin su, akwai fahimta. Don so da yawa nake gani in an bada aiki, misali an bada kwangila ko wani abu, 'yan majalisa suna bi, akwai abin da ake cewa oversight function, suna bi suna duddubawa, kuma akwai inda ya kamata a gyara suna gyarawa.
Sunana Stella Augustine, ina zama a Maiduguri a unguwar Pompomari Bypass. Eh, a gaskiya su 'yan majalisu suna aikinsu sosai. Suna aiki kula tsakaninsu, suna kula da executive, kuma banda haka idan an kawo bill suna passing bill wanda ya kamata, shine aikinsu kuma suna yi.
Duk lokacin da aka samu jam'iyya ɗaya ita ce da zartarwa, ita ce da dokoki, to yawanci ba a samu bibiya kamar yadda in ka samu gamin gambisa.
Sunana Maryam Ali, ina zaune a cikin garin Maiduguri a unguwar Hausari. A gaskiya 'yan majalisu ba sa aikin su yadda ya kamata. Don daidai da zaman majalisan ma ta kai ta kawo ba sa iya zuwa su zauna har sai wani abu ya faru ko sun ji wani abu an ce wani abu zai faru tukunna za su zo su zauna. Daidai da leadership na tsakanin su ma ba sa iya tsayawa su ce sun zaɓa su wannan suke so, ko kuma su kalla irin mutum ya cancanta a bashi, a ɗauka a bashi, ba sa yi. Sai hukumar zartarwa ta tashi ta ba su ta ce ga wanda muke so ku zaɓa, tukunan za su ce eh, su ma sun amince su zaɓa.
Sunana Ibrahim Amarawa, mazaunin anguwar Famfamari a nan birnin Maiduguri. A gaskiya zan iya cewa majalisu suna yin aikinsu, ba sa yin aikinsu. Abin da yasa na ce haka shine, misali kan ɓangaren tarayya, majalisun tarayya suna dan kwatantawa, amma idan ka zo ɓangaren jiha za ka iya cewa kamar babu su, domin ba sa zama sai ran da wakila ɓangaren zartarwa suka aiko musu da wani kuduri, a za a yi confirming commissioners, a shugabannin riko na karamar hukumomi, a kasafin kuɗi. Da zarar sun gama amincewa da kasafin kuɗin nan, shi kenan, ba sa initiating bills na rayuwar al'umma su, me yake faruwa, wani dokoki za mu gyara mafiya yawa. Har ila yau kuma idan sun gama kasafin kuɗin ma ba sa tafiya suna bibiyar cewa shin abin da suka amince da shi, shi ɓangaren zartarwa suke aiwatarwa.
Hajiya Saudatu Mali, na san kina da tarin abubuwan da ke so ki ce. Ɗazu kin ce na katse ki, ya haƙuri. Yanzu kuma kin ji dai abubuwan da mutane suke cewa, kowa da nashi ra'ayin. Me zaki ƙara a kai?
Ina so mu koma akan inganta ko nagarta waɗanda aka zaɓa. Sanin kowa ne har yau ba mu samu zaɓen da ya bamu al'ummar da muke ganin su suka cancanta ba. Ɗaya daga cikin dalilan haka kuwa shine shi kundin tsarin mulkin ƙasarmu har yau bai amince da abin da ake ce ma ɗan takara na kanshi ba, wato independent candidate. Har yau ɗan takara sai ya fito daga hurumin jam'iyya kamar yadda dokar ƙasa ta ce. Ƙasashen da suka ci gaba akan samu dama wadda mutane ingantattu da kuma ke da kishin ƙasa su fito su tsaya a wannan matsayin su kuma su ja layi da waɗanda ke gadara da jam'iyya kuma su ci zaɓe. Idan dai yawan mutane shine kasuwa, to duk wanda yake jin ya cancanta ya taho a buga da shi, kuma a bashi damar ya buga da wanda yake zaton shi jam'iyya ce za ta ci. Na biyu, su wane ne? Kamar yadda na cewa mutane su ne kasuwa. In ɗan jam'iyya bai amince da cewa al'umma ne za su zaɓe shi ba, ya yarda ko kuɗin shi ne ko jam'iyyar shi ne ko kuma wani matsayi da yake riƙe da shi su za su kawo shi majalisa ko kuma su za su ba shi mukamin a mukamin zartarwa. To wannan ma kuskure ne da muke ganin illa shi kuma da yake shafar Irin wakilcin da al'umma muke mana.
To madalla.
Saboda ba su maida mu komi ba, an maida masu zaɓe in a tura mota ta kura a wuce. Na gode.
To Hajiya Saudatu, Kawu Sumaila, da muka saka ra'ayoyin mutane na ga kana ta kaɗa kai har da tafi. Me nishaɗantar da kai?
To gaskiya ne, wato a yadda ra'ayoyinsu ya tafi a haka, na sake samun ƙwarin gwiwa cewa 'yan ƙasa suna bibiya, sun kuma fara fahimta da tsayawa akan da sa mana ido akan abubuwan da ke faruwa. Wannan wata alama ce ta cewa za mu sake tsallaka wata gada ta ci gaba a kwanakin nan in Allah ya so ya yarda. Wato babban matsalar da take damun majalisun nan, muna sake maimaita su, shine sunansu majalisar ƙasa da za ta yi wakilci ko ta jiha ɗin ko ta ƙasa. Bai dace a ce an bari wani mutum a cikin ɓangaren zattaswa shine zai ɗauko ya sa shugabanni a waɗannan majalisa. Mun yi shekara 16, da bayan shekarar mu 16 muna yaƙi da wannan manufar, kuma riba da muka samu ya kawo canje-canje a cikin yadda ake yin shugabanci da kuma tafi da al'amuran majalisa. Wannan majalisar, abin da 'yan Najeriya ya kamata su gane shine tun 1999 zuwa yau ba a yi irinta ba. Ita ce ta farko a cikin tarihin Najeriya wadda muke ganin 'yan ƙasa za su samu ribar dimokuraɗiyya a wannan karan idan sun sa wa 'yan majalisar ido. Me bambancinta? Bambancinta shine a majalisar wakilai ta tarayya, su cikin su 360, 'yan majalisar adawa wanda ba a jam'iyyar gwamnati suke ba sun fi yawa. Idan suka dage suka tsaya tsayin daka, sai abin da suke so ne zai faru a cikin wannan majalisa bayan da ɓangaren zartarwa suke so ba, tun daga kan shugabanci. Haka in ka dawo ɓangaren sanatoci, a cikin mutum 109, 'yan adawa suna da guda 50, ita jam'iyyar gwamnati tana da 59, wanda su ma in suka dunkule babu wani abu da za a iya aiwatarwa a cikin wannan majalisun, wanda ana tabbatar da doka ne da kundin tsarin mulki mafiya rinjaye da 2 bisa 3 ko da simple majority. Don haka 'yan ƙasa su fito su amfani wannan damar da suka samu.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu bara ni dawo wurin jama'a da muke tare da su, na san ba za a rasa masu son su yi tsokaci ba. To bismillah. Me tambayar ka? Kana da tambaya ko tsokaci kake so kai?
A sunana Comrade Adamu Haruna daga karamar hukumar Gurara Local Government ta jihar Neja. Ina so in ba da sako ne ga sanato mai jiran gado idan Allah ya kai ka wurin. Idan muka duba judicial system namu a Najeriya, gaskiya tana ƙoƙarin tabarbarewa. Kundin tsarin mulkin Najeriya ba a bin doka. Mutum zai tsaya ne yi takara, amma a ƙarshe za a karɓa wannan kujera a ba wani, saboda ana gani ba ya da kuɗi ko ba ya da wani ƙarfin halin da ya kamata ya zauna a wannan kujeran.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sakona, idan ka je wurin nan ka yi ƙoƙarin da za a gyara wato kundin tsarin Najeriya. Na gode.
Bismillah, ya ji saƙonka.
Assalamu alaikum. Sunana Rabiu Lawali daga Zamfara State, Bungudu Local Government. Ina tambaya, shin ko da yaushe ana cewa akwai 'yan ɗima banci, akwai 'yan ɗima banci, akwai 'yan anshin shata daga cikin 'yan majalisa in sun zo. Shin ba su da wani kwamiti wanda za su sa, wanda ya kamata duk wanda ya zo aka turo shi daga majalisu, duk irin zaɓen da aka mai ya zo, a bibiye shi, in ya tabbata shi ɗan ɗima banci ne, wannan kwamiti ya bincike a kan shi? Shin jiha shida suka turo shi, shi yana masu abin da ya dace ko bai mashi, domin a yi hukunci a kan shi?
To madalla.
Mai girma, barkanmu da warhaka. Ni tambaya na shine, ka yi magana akan yawancin 'yan majalisun ba su san dokoki ko kuma ayyukan da ya kamata su yi ba. Tambaya na shine, akwai wani ɓangare ne wanda ya kamata ya koya musu wannan harkokin? Ni ne mai suna Timothy Bolamla daga jihar Adamawa, Demsa Local Government.
To madalla, madalla. Bara in je wurin Rafsanjani ya amsa mana waɗannan tambayoyi. Bari mu soma da tambaya ta biyu da yake batun cewa wai shin babu kwamiti ne a majalisa da za ta ke sa ido kan ayyukan da su 'yan majalisa suke yi?
To, akwai kwamiti kala-kala a majalisa. Gaskiyar magana shine Yawanci waɗanda suka shigo majalisa, musamman sababbin 'yan majalisa, dole ne sai sun tsaya sun koyi yadda aikin majalisa take. Kuma wannan ina ɗaukar lokaci kafin ka san yadda za ka tafi da aikin majalisa har ka tabbatar da cewa ka ba da gudunmawa ko kuma kin ba da gudunmawar da yake ya cancanta. Saboda haka idan aka zo majalisa, dole ne 'yan majalisa kafin ma ka shigo majalisa, in an zaɓe ka, kamar yanzu misali waɗanda aka zaɓe su sababbin nan, ya dace a ce sun tsaya sun nazarta, sun yi karance-karance na irin aikin da ya dace a ce sun yi, daga kan hankali yin doka zuwa wakilci zuwa wato abin da ake cewa constituency accountability, ko kuma sa ido akan yadda majalisa ko kuma kwamiti za su yi akan gwamnati mai zartarwa da sauran al'amari nasu na kamar bincike-bincike haka. Ba zai yi yiwu ba ka zo majalisa yau, mutumin da yi aiki yake aiki a cikin wani ɓangaren gwamnati mai zartarwa shekara 30 ko 25, ka zo i kawo abu, ka kawo abu, ka iya yin wani abu a kai. Shi sa ake ba wa 'yan majalisa wato damar su sami kamar masu waɗanda za su yi musu aiki. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta ba wa kowane, ko kuma ce majalisa ta ba wa kowane zaɓaɓɓen wakili a mutanen da za su yi aiki da su. Sai dai yawanci maimakon a ɗebo mutanen da yake ya cancanta, sai a ɗauko wanda zai ringa ɗauko ma jaka kawai, maimakon ka ɗauki waɗanda za su tsaya su yi ma nazari akan wani kundi da za a gabatar ko kuma wani tsare-tsare da aka kawo don ka tabbatar da kan cewa in ka zo majalisa ka yi magana, kana yin maganar da yake ya cancanta ne. To akwai wannan raunin. Sa'an nan na biyu, akwai ƙungiyoyi da dama da suke taimakawa don bunƙasa fahimtar aikin majalisa. Misali, organization ɗin ƙungiyarmu, muna yin irin wannan bitar, muna yin wannan training ɗin don majalisa, 'yan majalisa su gane, su fahimci ko da kuduri ne da za a gwamnati za ta kawo.
Kuna gayyatan su ne? Kuna gayyatan su ne ku wayar da su? Ku horar da su?
Muna gayyatar su, mu zo mu zauna da su kamar committee committee haka, ko appropriation, ko dai duk wani dai committee wanda muke da wato kamar waɗanda za su iya ba su cikakken horarwa ko kuma daɗa bunƙasa fahimtar su a aikin majalisa.
Madala Auwal Musa Rafsanjani kenan, shugaban ƙungiyar CISLAC mai rajin tabbatar da adalci da shugabanci na gari har da ma ayyukan majalisa ko? To wanda ya baiwa kuma Kawu Sumaila sako ko tambaya, na san cewa ya saurare ka kuma za a inganta. To a baya dai idan aka ce majalisa, ana musu kallon a matsayin wanda za su iya tsawatarwa musamman ga ɓangaren zartarwa, domin wato ɓangaren zartarwa domin tabbatar da cewa sun yi aikin su yadda ya kamata kuma ba su kauce wa hanya ba. Sai dai wasu na ganin majalisu sun fara sauka daga wannan tsari a yanzu. To bari mu je ga tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Gali Umar Na Abba, domin jin ko a ganin sa me ya janyo al'amura suka taɓarɓare har ma ake wasu 'yan majalisa kallo a matsayin kamar wasu 'yan amshin shata.
Dalilan suna da yawa, amma makasudi shine na farko an ƙi a ƙyale jam'iyyun siyasa su yi aikinsu. Za a ga akasari cewa akwai shugabanni na jam'iyyu, amma kuma an ce gwamna shine jagora. Saboda haka gwamnoni sun taka rawa mummuna wajen wato tura waɗanda za su yi aikin majalisa yadda ya kamata. Ba a zaɓe a jam'iyyu. Abin da ake yi shine idan lokacin zaɓe ya zo sai a tafi gidan gwamnati. Gwamna shine zai zaɓi waɗanda za su je majalisa. Shi kuma yana zaɓe ne a bisa buƙatunsa, ba a bisa buƙatun jama'a ba. Saboda haka ana samu da yawa cewa yawancin 'yan majalisa ba su cancanta ba. Idan sun je majalisa sai ka ga aikin gwamnoni suke yi, ba aikin jama'a ba. Duk abin da gwamna baya so ba za ka ga ana tattauna shi a majalisa ba, ko dai ta tarayya ce ko ta jiha. Kuma irin waɗannan 'yan majalisa sai suke ganin kamar dama ce suka samu domin su samu kuɗi. Saboda haka ba za su tsaya su dubi abin da zai kare haƙƙoƙin jama'a ba, sai dai haƙƙoƙin Waɗanda suka tura su, wato gwamnoni kenan. Wannan shine yasa ake samun 'yan majalisa su zama 'yan anshin shata.
To madalla, ina ga kafin mu dawo wajen bakin namu, bari kuma mu saurari wannan bidiyo na wani tsohon dan majalisa ta wakilai, Honorable Nasir Garba Dantiye, dangane da ra'ayinsa kan abin da yake zubar da kimar 'yan majalisa.
Rashin horo, rashin ilimi, waɗannan suna iya zamanto dalilai, amma ba manyan dalilai ba. Ni na fahimta shine wannan demokaradiyya wadda ta zo da tanade-tanade a Najeriya, ba ma bin wannan tanade-tanaden. Me ake samu? Ubangida. Ubangida shine wanda zai tsaya maka. Shi Allah ya taimake shi ya riga ka zama fitacce, shi aka sani. Su ne za su zauna su ce su suka yi jam'iyya, su ne za su zauna su gaya ma sun ga jiya, sun ga yau, amma gobe da kai da su duk ku gani ba. Shine ubangidanka, sai abin da ya ce. Kai baka kallon kowa, baka tunanin ƙasarka, baka tunanin wanda suka zaɓe ka, baka tunanin cancantarka, baka tunanin amanar da aka baka. Matsala ta iyayen gida ita ce babbar matsala, ita ce take gurgunta demokaradiyyarmu, ita ce ta hana ita kanta ƙasa ta ci gaba.
Hajiya Saudatu Mahdi, bara na soma da ke in dawo gare ki. Me kike gani yasa abubuwa ne suka taɓarɓare a majalisa? Kin ji dai abubuwan da ake cewa.
To in aka ɗauki duka abubuwan da muka ji, ina so mu sa su a hurumi uku. Hurumi na farko shine son zuciya. Son zuciya tun daga ita jam'iyya, shi uban jam'iyya ko uwar jam'iyya, kila nan gaba mu samu mace party chairman, ko ba haka ba? Ko eh mana, a to a dole ka faɗi naka. Sa'ilin nan kuma su kansu 'yan ƙasa. Son zuciyar da 'yan ƙasa suke da shi shine na ɗaya, ba su fahimci ma wani irin aiki suke badawa ba. Saboda haka inda ɗan majalisa abin da ya kamata shi zai musu ba shi san shi ba, bare shi ya zama to shi za su dame shi a kai. Abin da suke damun shi a kai shine matata ta haihu, ɗana ban biya kuɗin makaranta ba, ya mutu ya taso.
Kawu Sumaila, na ga kana ta gaɗa kai. Ka ji abin da ta ce. Me za ka ce? Za ka mai da martani ne?
To babu wani martani muhimmi da za a ciki, magana ce ake yi ta zahiri wanda ga ta nan a fili. Abu mafi muhimmanci shine martabar majalisar, to ita ce martabar ƙasa, ita ce martabar ka. Mutum biyu sun yi magana. Dukkaninmu wanda yake ranking member a majalisa, wanda ya faro tun daɗewa aka ce yana ciki, wayannan mutum biyun idan suka yi magana kaman oracle ne. Shi kaman Speaker Gali, da yawa sanda ya yi speaker ya sa jama'a sun yi sha'awar zuwa majalisar tarayya. Wannan abin da ya yi na shekara 4 ko na suka yi na shekara 4 shi ya janyo ra'ayinmu muka je muka shiga majalisa, kaddara ta sa ba su dawo ba. Amma matsalar da ya faɗa ita ce matsalar da ban ma san zai faɗa ba, tun tuni nake ta faɗarta. Matuƙar wannan maganar gwamnoni da jagoranci na jam'iyya a hannunsu yake, sai abin da gwamna shine shugaban ƙasa, shi zai naɗa shugaban ƙasa, shi zai naɗa shugaban majalisar dattijai, shi zai ba da mataimakin shugaban ƙasa, shugabannin jam'iyya, ya naɗa kansila, ya naɗa ɗan majalisar tarayya da kowa da kowa, sai abin da yake so. To ba mutane za a wakilta ba, gwamna za a wakilta.
Bara mu je wurin shi Rafsanjani. Rafsanjani, ka ji dai abun da ake cewa kan batun Gali da Ɗantiye, abin da suka ce, me zaka ƙara a ce musamman batun siyasar ubangidan nan?
Haka ne, tabbas abin da yake faruwa kenan, saboda gaskiyar magana in dai ba an tsaya an sake lale a cikin kasafin tsarin kundin ƙasa ba, an rage wato ƙarfin da gwamnoni suke da shi, gaskiyar magana wannan demokuraɗiyya su ne kawai suke ci suke abin da suke dama, saboda shi da kansa shugaban ƙasan tsoronsu yake ji. Su ne za su kawo masa minista, su ne za su kawo masa DG, su ne za su kawo nomination na ambassador, su ne za su kawo kowa da kowa. Saboda haka gaskiyar magana shi isa ake da buƙatar a samu waɗanda suna da kwarjini, suna da ƙwarewa, kuma suna da mutunci da daraja da gwamna ba zai iya kallon su ya ci musu fuska ba. Amma muddin za a ringa kawo kowaye da kowaye, ɗebo waɗanda yake so kawai zalla a majalisar jiha, waɗanda za su to Abuja ma majalisar 'yan majalisa dattijai da 'yan majalisar wakilai shine zai naɗa su. To gaskiyar magana wannan demokuraɗiyya ɗin ta gwamnoni ce kawai, da ba za a samu cikakken Tsarin da ake so ba, saboda in dai har gwamna ina son abu ko kuma baya son abu, ba zai yiwu ba.
To bara mu je wurin Malam Kabiru Sufi, masanin siyasa, domin jin shi shawarar da ya bayar dangane da mafita.
To farko dai sai ya kasance cewa sun samu jajircewa, shine abin da ake buƙata na farko. Sannan na biyu, sanin dokokin ita kanta majalisa ɗin da kuma sanin ƙarfin ita majalisa ɗin. Idan 'yan majalisu ba su san ƙarfinsu ba, ba su san dokokinsu ba, kuma ba su da jajircewa, to zai yi wahala wato su yi abin da ya kamata a yi. Sai na uku shine wato 'yancin gashin kai wajen samarwa majalisa kuɗaɗen da za ta kashe.
To madalla. Bari kuma mu saurari tsohon shugaban majalisar wakilai Gali Na Abba kan yadda yake ganin shi ma za a iya inganta harkokin majalisa.
To in ana son haka ta samu, sai an ƙyale jam'iyyun siyasa sun yi aikinsu. Domin ta haka ne jama'a suke zaɓen mutanen da suke so su wakilce su a bisa cancanta. Amma idan ba a ƙyale su ba, gwamnoni ne za su ci gaba da kama karya, to ko shakka babu za ka ga wannan yanayi ya ƙi samuwa.
To madalla, Hajiya Saudatu, na dawo gare ki. A ganin ki kan batun mafita, yanzu muna gaba mafita ne. Me kike gani za a iya yi mafita domin inganta ayyukan majalisa?
To, kamar dai da muka sani, ita majalisa na farko amana ne. Duk wanda zai zo majalisa, ko meye, kowane irin yare, kowane irin addini, ya san cewa amana ce ya ɗauko, da kuma ba'adi da mutane za su tambaye shi, ubangijin shi zai tambaye shi. Na biyu, su kansu al'umma su ƙoƙari su fahimci bambance-bambancen nauyi da irin aikin da ke tsakanin majalisar zartarwa, amin, madafar masu madafan ikon zartarwa da na majalisa.
Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Auwal Musa Rafsanjani, a naka ra'ayin me kake gani ya kamata a yi domin inganta ayyukan majalisa?
Ina ga abin da ya dace a yi shine a daɗa yin duba akan kundin tsarin zaɓe a ƙasar nan. Duk da dai mun yi nasarar kawo canje-canje, taimaka mun yi kiraye-kirayen majalisa da gwamnati mai zartarwa su kawo gyare a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na zaɓe. To ina ga cewa har yanzu akwai wasu hanyoyin tambaya da dole ne sai an yi garan bawul a kansu. Sa'annan kamar yadda aka faɗa, dole ne jam'iyyu gaba ɗaya sai an musu garan bawul, saboda ta nan ne tushen da yake za a samu waɗanda za su je su yi wakilci.
Kawu Sumaila, yanzu gashi kana shirin shiga majalisa kuma ka taɓa yi ma a baya. Shin akwai wani shiri ne ko tanadi da kake shirin zuwa da shi domin ganin cewa ko ayyukan majalisan ya inganta?
To a dole mana, kana da tanaje-tanaje da yawa a matsayinka na wanda da ka yi shekara 20 da fara wannan harkar tamu ta majalisa zuwa yau ɗin nan. Kin ga dole ne a ce kuma ko da shekara 4 da na yi a kwanakin nan, duk rubuce-rubuce da karance-karance da na yi duk akan harkar majalisa, presidential system of government, democratic governance na yi. Da haka dole akwai shirye-shirye, amma duk magana nan da ake yi sai mun nemo ta ina matsalar majalisa a ƙasar nan aka same ta. Majalisa kowa baya ja, ita ce 'yan sandan ƙasa, su ne suka fi mahimmanci wanda za su ce eh ko a'a, wanda in sun kira mutum cikinsa zai kaɗa. To me ya janyo aka samu matsala? Sai mu nemo ta, wannan abin da ya janyo ɗin mai maganinsa. Me kuɗi? Kuɗi kawai. Maganar kuɗin nan dole ne sai majalisa ta fito da kanta, ta tsarkake kanta wajen mu'amilarta da ɓangaren zartaswa a kuɗi, mu'amilarta ta cikin gida na kuɗin da ake yi, a fassara kowanne kuɗi ya shigo, ga abin da aka ce a yi da shi, ga yanda ake yi da shi, ga abin da za a yi da shi. Dukkanin ɓangaren zartaswa, mu'amilar ku da su shi ma a fito fili a faɗa.
To madalla. Hajiya Saudatu, kina da abin da zaki ƙara ne a gurguje kafin mu rufe shirin?
To a gurguje dai ina so in ɗauko wata kalma da na ji ta fito, alaƙa. Alaƙa tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa. Mutane su fahimta ba wai sai ana kullum ana gogawa ana karaskiya tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren wakilci ba shine an samu.
A'a, fahimta tana da kyau, amma kada mu samu fahimtar da za ta zama ta mun yadda mu cuce su. Na biyu kuma, a kowace gwamnati kuma a kowace demokradiyya da muka gani, akwai tsarin yadda za a samu mu'amala tsakanin gefen zartarwa da gefen wakilci. Mu nan Najeriya me yasa baya aiki? Saboda na ɗaya, wannan magana ta rashin independence, wato matsayin kansu na kansu. Kuma ni kullum ana magana independence ɗin nan na samun kuɗi da wane ne. Sanata Sumaila, ku kuke rabon kuɗin nan, ku kanku har yau ana ƙalubalanta ku akan yaya naku na cikin gida yake. Rafsanjani, kai ka sani. Har yau mu kanmu, idan ɗaya daga cikin abubuwan da zaka iya mana alkawari yanzu kai a matsayinka na sanata mai jiran gado shine a samu a banye ta. 'Yan Najeriya su sani ana koken cewa ku kanku irin yadda ake biyan ku ko kuma yadda kuke samu wani abu cikin rabauta aikin da kuke yi. Dole ne wanda aka ba aiki a biya shi. Amma 'yan ƙasa sun daɗe suna koken su san ku kanku menene kuke da shi, wani irin kashi, wani irin rabo, wani irin alfarma kuke samu. Har yau ba mu samu ba, amma huruminmu a matsayin 'yan kare haƙƙin bil'adama ya bani su ya bani amsa.
To, ina ganin wannan magana na yi ta da kaina cewa dukkanin wanda zai yi gyara to sai ya zama shi yana da tsarki, gyararre ne tukunna. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da mutane ba sa so kamar tambayar da ta yi shine aikin nan na majalisa, musamman knowledge, ilimi ɗin nan da ake magana na yadda za a yi aikin, yana buƙatar kuɗi. Kuɗin da ake bayarwa ɗin yanzu duk da ake maganarsa, aikin ake yi da shi ko ba aikin ake yi da shi ba? 'Yan ƙasa abin da ya kamata su fi mai da hankali a kai, kuɗin da ake bawa majalisa ya zama na aiki ake yi da shi don inganta tsarin da bibiya. Zan rufe da abu ɗaya da zan baki misali, domin ɗazu ɗaya daga cikin masu taimakawa ya yi kaman oversight, bibiyan nan. A majalisa ta shida ni ne na yi shugaban kwamitin binciken aikin da aka bayar na hanyar Kubwa da hanyar airport, gwamnatin 'Yar'Adua ta ba da shi. An samu wani a majalisa a wannan lokacin, ina jin Dino Melaye, ya yi ya gabatar da magana akan cewa aikin ya yi tsada da yawa. Saboda haka sai aka kafa kwamiti akan a bincika. Da aka kafa kwamitin bincike yadda za mu bincika aikin, an ba da shi a kusan naira biliyan, ina jin kusan 170 ne. Ya za mu yi? Muna neman quantity surveyors, set na engineers muna neman wajen guda biyar, muna neman financial expert wanda suka san kuɗi da yadda abin zai zo, muna neman lauyoyi, muna neman wanda za su yi mana rubutu. Ina so ki fahimce mu. Abin da muka rubuta majalisa ta ba mu ko mu je mu yi aikin da shi gabaki ɗaya har waɗannan ɗin bai kai ya kawo ba, ta yadda za mu biya wa'annan ƙwararrun gabaki ɗaya a zo a yi aikin.
Nawa ne?
Mun rubuta, ina jin kimanin naira miliyan 25 a wannan lokacin. Ki kwatanta kuɗin, biliyan 170 da wani abu zaka bincika, kana neman miliyan 25. Ba mu iya samu ba. Ina ganin kuɗin da muka samu a wannan lokacin bai fice naira miliyan 10 ba. Da shi duk za mu biya dukkanin waɗanda muka ɗauki haya da 'yan jaridar da za mu yi aiki da su gaba ɗaya. Dole ta sa muka kasa.
To kamar a majalisa babu masu ƙwarewa ne?
Na'am?
Babu masu ƙwarewa a majalisa da za su yi wannan aiki?
Ai kowanne aiki da yadda yake, kowanne aiki da yadda yake. Daga ƙarshe sai da muka yi amfani da damar mu da muke da ita a waje, tunda aikin ga mahimmancinsa. Idan ka dakatar da aikin, ga yanzu an maida wannan hanyoyin ma biyar biyar ko goma goma, ga halin da ake ciki, balantana a ce biyu ne kamar da. Idan ka ce a yi aikin, ga zargi ya hau kai kuma an baka nauyin cewa ka bincika. Hikima da basirar da muka yi, muka bi hanyoyin da muka bi, a ƙarshe mun samu gwamnati ta samu ragin kuɗi sama da naira biliyan 20 a aikin. Wanda wannan naira miliyan 10 fa ita ce kawai muka iya yin aiki da ita. To aikin majalisa matuƙar ana neman output ɗin, ana neman a samu ribarsa, sai an ɓadda kuɗi da yawa. Amma a wajen ɓadda kuɗin 'yan ƙasa su ga result. Ƙarshe akan maganar kuɗin nan, duk maganar da ake kuɗin nan guda biyu ne. Akwai abin da ake cewa albashi, wannan kowa ya san albashi. Akwai abin da ake cewa wanda mutane ba su fahimce shi ba ma gaba ɗaya, Maganar ko a ce constituency project ko running cost ne ko overhead ne ko ma me, wanda a nan ne rigimar take, yadda za ka tafi da ofis ɗin sanata ko ofis ɗin member na house, wanda ko a America da ake ta ba da misali cewa dimokuraɗiyyar ko kuma majalisunmu sun fi tsada wajen biyan 'yan majalisa, wannan kuɗin tafiyar da ofis, shekara 2 da suka fice ko shekara 3, majalisar Ingila an ringa samun 'yan majalisu ana yin bincike suna mai da fam miliyan 1, fam miliyan 1 an spent money a ciki, wanda a ofishin ɗan majalisa babu ɗan majalisar da yanzu idan ka duba running cost na yadda ake tafi da ofis ɗinsa a America ko a Ingila, kaga yawan kuɗin da yawan ma'aikatan da suke ofis ɗin, amma 'yan ƙasa ba su damu ba saboda ana aikin. Abin da ke damuwa a Najeriya shine ana yin aiki da ɗan wannan kuɗin da ake ganin in aikin za a yi bai isa ma a yi aikin ba, domin bajet ɗin tiriliyan 10 ana maganar naira biliyan 120 ce take bibiyar naira tiriliyan 10. Ya kake ganin abin zai yiwu? Mu gaya wa kanmu gaskiya.
To madalla Kawu Sumaila, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda yanayi na lokaci, a nan za mu dakatar da shirin. A nan muka kawo ƙarshen shirin A Faɗa a Cika daga nan sashen Hausa na BBC da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. A madadin baƙinmu da suka samu damar halartar wannan taro, musamman Honorable Kawu Abdulrahman Sumaila da kuma Auwal Musa Rafsanjani da Hajiya Saudatu Mahadi da sauran baƙi gaba ɗaya da ke wannan zaure namu na taro, da kuma editan wannan shiri Ji Misale da Yusuf Ibrahim Yakasai wanda shine ya haɗa wannan shiri. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa muna godiya ƙwarai da gaske, a huta lafiya.